Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga shafin Rariya Hausa na cewa ban ji daɗin rashin halarta ta wajen jihadin kashe ɗalibar da ta zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, daga Sheikh Bello Aliyu Yabo Sokoto, wanda Kamal A. Rufa'i Rawayya ya wallafa, inda ya ci gaba da cewa sanannen malamin addinin Musulunci Malam Bello Yabo Sokoto ya nuna rashin jin daɗinsa a kan rashin halartarsa wajen kashe ɗalibar kwalejin Shehu Shagari Sokoto wacce ta yi zagi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Bello Aliyu Yabo Sokoto ya kuma jinjina wa fusatattun matasan da suka yi wannan aika-aika, a cewarsa sun cancanci yabo da kuma kulawa ta musamman a wajen manyan ƙasar nan masu kishin addinin Musulunci. Sheikh Bello Aliyu Yabo Sokoto ya yi iƙirarin ransa fansa ne ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tare da ci gaba da roƙon Allah ya ƙara wa Annabi daraja, amin summa amin. A nan mu ma muke addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daraja. Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen duk wanda zai yi kalaman ɓatanci ko kuma cin zarafi ga fiyayyen halitta masoyinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji Allah ka nuna mana Annabi, ka sa muna cikin waɗanda zai ceta a ranar gobe alƙiyama, amin summa amin.